Kafci nishaɗantarwa.
Wasu fa akan kare fa, wai sai ka ji karensu ya mutu suna jimami. Hai, ka dubi duk rawa irin na saniya, ashe wai mu kar mu yi jimami? To a radun Allah, akan saniya sai in ci mutuncin uban kowa da kuka gani na ba ni da mutunci akan saniya ko kaɗan.
Ke da haka ma za ka aikata, ɗan Fulani. Ni kan wai na ji an ce ka taɓa yin kiwo a Sambisa.
Wayyo, hai, mun yi kiwo a Sambisa.
Kuma na ji an ce an taɓa dasa muku bom a rugar ku. Wai bom ɗin yana fashewa kawai ka yi atishawa ya mutu.
A rugar mu fa, 87 suka dasa.
Kai ɗan Fulani, ka dinga fafarewa.
Aradun Allah ki ne kika fara. Da kin ce na yi kiwo a Sambisa. Na gagara gane wannan yabo ne ko kuma isgilanci.
Haba ɗan Fulani, na isa in zage ka?
In ba za ki saya abu ba, kawai ka buɗa. Aradun Allah ka yi sa'a kai abokina ne. Don wallahi, da wani ne ya zo yake min irin wannan shirme, da na buga mishi sanda.
Assalamu alaikum ɗan saurayi.
Amin wa alaikum salam tsoho.
Yaro, ba ni rob.
Ai kuwa babu shi tsoho.
To yaro, ba ni mantaleto.
Shi ma babu, ba Tiger kuma ba Comfort. Abonike ne kaɗai ya rage. Shi kuma aradun Allah zafi gare shi tsoho.
Kai yaro, wace irin zafi kuma? Lokacin da muna aikin soja, idan muna mura, tear gas muke shakawa a hanci sai mu ji mu wasai da mu. A lokacin ne aka yi yaƙin duniya na farko.
Allah ya baka haƙuri baba, ga Abonike ɗin.
Ihu. Up, up, up. Kai yaro, duba min ka gani, akwai hanci a fuska na kuwa?
Hancinka yana nan tsoho.
To amma feshin wuta yake yi.
Eh tsoho, gurneti ne yake fashewa.
Gurneti kuma yaro, wani irin gurneti ne wannan mai azaba?
Gurneti dai da ka sani tsoho. Ai wasu sojoji ne suke yaƙi a cikin hancinka.
Amma dai wannan yaro an yi fitsararre mara kunya. Tsoho da ni ke gaya wa baƙar magana, ɗan iska asararre. Waka ta yi wankan bauri a banza ta haifi ɗan banza.
Yo ai laifinka ne tsoho. Yo ai Hausawa sun ce duk tsohon da bai ji kunyan hawa jaki ba, jaki ba za ta ji kunyan kada shi ba. Ai na riga na faɗa ma, Abonike ɗin nan tana da zafi amma ka ƙi yin magana. Kai ga ka tsohon soja ɗin nan. Yau har ni za ka yi wa ƙarya, wai kana shakan tear gas, kun je yaƙin duniya na ɗaya. To ai ga shi ana yaƙin duniya na uku a hancinka. Tsoho, ka kwantar da hankalinka. Rayuwar nan tana zo mana a sauƙi ne idan mu ma muka zo mata a sauƙi.
Ɗan Fulani, ya jiki? Don wallahi na ji an ce tsohon nan ya ma mazga sosai.
Ai aradu jiki babu daɗi.
Haba ɗan Fulani, da sauƙi ake cewa fa.
Eh to, ku Hausawa kwa iya faɗi haka, tunda ku maƙaryata ne.
Allah sarki, ka ji Malam Sanda ya rasu ko?
Ya rasu?
Eh wallahi, ai mutanen kirki sai mutuwa suke ta yi.
Aradu kuwa, ai kaga mu ce kuce gun za mu daɗe a duniya.
Ya kake jin jikin naka yanzu ɗan Fulani?
Ina jin hajijiya kamar haka, kamar zan faɗi ƙasa. Sai in ji jikina na min ciwon kai, Kaina na min ciwon wuya, wuya na na min ciwon kafa.
To na ji, saurara ka ji ɗan Fulani. Kana da ciwon suga ne?
Eh likita.
Tun yaushe kake da suga?
Tun jiya da Jauro ya saya min na jaka 2.
Sakarai, ba wannan sugan nake nufi ba. Ina nufin ciwon suga, diabetes.
Ayyo.
Kar ka damu da wannan. Zafin masgar da ka sha ne, amma zan baka maganin da zai rage maka raɗaɗi. Amma abin da nake so da kai, tun da yanzu kaga jikinka ya fara samun sauƙi, sai ka rinka cin abinci mai gina jiki.
Kamar burodi?
Wani irin biredi kuma? Ana maka zancen abu mai maiko, mai gina jiki, wanda zai ƙara ma lafiya, ya sa jikinka ya kyau.
Kamar kosai?
Haba ɗan Fulani, me yake damun ka ne? Wani irin kosai kuma? Ana maka magana abu mai daɗi wanda zai ƙara maka lafiya, ya sa jikinka ya murmure sosai, ya dawo kamar da.
Ayyo, kamar su alkaki?